Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda fita ta yi falon gidan wanda suka ci karo da Abdallah, shi ma ya fito cikin shigarsa ta ƙananun kaya, wadda suka yi masa matuƙar kyau suka kuma fito da zallar kyawun jikinsa. Ɗan kallonsa ta yi kana ta ɗauke kai, ya yi mata kyau sosai amma ita yanzu tsoron kallonsa ma take yi don kar ya yi mata wata fassara. Sarai ya gano ta amma bai magantu ba, fita suka yi tare, Daniel yana ganin su ya yi saurin buɗe motar suka shiga baya. Ya rufe tare da komawa mazaunin direba, a hankali ya fara jan motar. Har suka fita daga gidan. Fita ya rufe gate ɗin kana ya dawo suka ɗauki hanyar zuwa gidan Hajjo. Hankalin shugaba Azukwi idan ya yi dubu to duk sun tashi. Wai me ya sa Nanu yake son zama sanadin mutuwar kasuwancinsu ne? Anya kuwa ba cire shi daga harkar zai yi ba? Don kar ya jawo musu abin da zai zo ya tarwatsa jin daɗin rayuwarsu ba? Nanu ne ya dawo da shugaba daga duniyar razanin da ya fara shiga a kan mummunan ƙarshen da yake son jawo musu. Ya ce, shugaba, ka yi magana mana. Wannan al'amari fa ba ƙaramin abu ba ne, sun riga sun karya ni. Sun rusa ni, sun kai rayuwata ƙasa tunda suka riga suka ɗauke Abubakar. Suka samu Abigail a hannunsu. Na tabbatar da cewa duk sanda Abigail ko Abubakar suka farfaɗo daga suman sihirin da muka yi musu, ƙaryarmu ta ƙare daga ni har ku. Don haka dole mu haɗu mu nemo wa kanmu da rayuwarmu mafita. Shugaba ya ce, lallai Nanu ka haukace da waɗannan kalaman naka. Ai yanzun kai wannan ta shafa ba mu ba, tunda ɗakin nan ba ajiyarmu ce a cikinsa ba. Kuma Abubakar da tarkacen da ke cikin ɗakin ba su ne tasirinmu ba. Kowa tasirin tsafinsa daban, kamar yadda kowannenmu matsalarsa daban. Yanzun ka gaya min taimakon da kake so mu yi maka. Don a yanzu shi kaɗai ne abin da ya rage tsakaninmu da kai. Duk da cewa Nanu bai ji daɗin maganar shugaba ba, amma sai ya danne abin da ke taso masa ya kwantar da kai ya ce, yanzu so nake a sato min yarinyar nan. Daga nan zan janyo shi mijin nata ya zo inda muke, ka ga kashe su duka ba zai yi min wuya ba. Shugaba ya ce, na san saboda rufin asirinka kake son yin duk wannan abun ko? Kamar wani gaula haka Nanu ya ɗaga wa shugaba Azuki kai. Dariya shugaba ya yi tare da cewa, shi kuma Abubakar ɗin ya za ka yi da shi? Ka san idan ka kashe su ba ka kashe Abubakar ba tamkar ka sare reshe ba ka kashe maciji ba. Tamkar ka kashe maciji ba ka sare kansa ba ne. Ya yi shiru tare da zuba wa Nanu idanu yana jiran amsarsa. Wani wahalallen murmushi ya fesar kana ya ce, shi ma Abubakar ɗin kashe shi zan yi. Ka haƙura da Diamond ɗin kenan. Cewar shugaba. Shiru Nanu ya kuma yi cike da zurfafa tunani, can ya ɗago kansa da idanunsa da suka yi jazir saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki. Shugaba, rasa Diamond ɗin nan tamkar rasa rayuwata ne. Ba zan iya haƙura da shi ba. Zan sace wannan shegiyar yarinyar, da ita zan yi garkuwa. Abdallah ya kawo min kansa da mahaifinsa, idan kuma bai aminta da haka ba fa? Tambayoyin shugaba neman zauta ƙwaƙwalwar Nanu suke yi, duk hanyar da ya samo sai shugaba ya kawo lalacewarta. Wata irin zufa ce take karyo masa ta ko'ina, yayin da zuciyarsa babu abin da take sai bugu, wanda kuma tsabar fargaba ce ta sa hakan. Da ƙyar ya tattara yawun da ya daskare cikin bakinsa ya haɗiye shi tare da cewa, shugaba, za mu gwada wannan ɗin amma daga baya zan iya haɗawa da yaudara. Wata shegiyar dariya shugaba ya sheƙe da ita har da riƙe ciki, kana ya ɗan saurara tare da cewa, shegen kaya Nanu. Ai dama in dai yaudara ce ka iya ta, tunda ka yaudari mahaifinka waye ba za ka iya yaudara ba? Amma dai yanzun na gamsu da wannan tsarin tunda na ga yanayi. Abin da ka faɗa ɗin shi za a yi, amma ka san wannan yarinyar ba za mu haɗa ta da tsafi ba. Tunda tun farko dama ta gagare mu ballantana kuma yanzu. Sai yanzu Nanu ya ji ɗan dama tunda shugaba ya ba shi dama da kuma goyon baya. Sun ɗan yi nisa da fara tafiyar ya dube ta cikin dawowa yanayinsa na kullum ya ce, ba ni lambar Inno a wayarki mu kira ta don kar hankalinta ya tashi.
Miƙa masa ta yi bayan ta duba sunan Innon, ɗauka ya yi a wayar da ke hannunsa ya kira ta. Ringing ɗin farko kuwa ta ɗaga. Lokacin suna tare da Daddy Habib. A hankali Abdallah ya ce, "Inno, barka da safiya." Cikin sauri Inno ta amsa tana ɗorawa da cewa, "Wai Abdallah, ina kuka shiga kai da Bintu? Yau tun safe nake cigiyar ku a cikin gidan nan." Inno, kar ki damu, wani aiki ne ya taso min cikin dare. Kuma ta ce ba za ta iya zama ba, tana jin tsoro, shi ne na tafi da ita. Jinjina kai Inno ta tana mamakin wai Abdallah ne da jero wannan dogon zancen. Duk saboda Bintu. Cikin kulawa ta ce, "Ayyo, ai hakan ya yi, kai da matarka Allah dai ya ba ku nasara. Sai kun dawo." Daga wannan suka yi sallama, juyowa ta tana kallon Daddy Habib da ya shiru yana sauraron ta. Ta ce, "Dama ai duk wanda ya samu mace kamar Bintu tabbas sai rayuwarsa ta canza tare da gode wa Allah." Daddy Habib ya murmushi tare da cewa, "Jikokin naki ne?" Dariya ta yi cikin farin ciki ta ce, "Su ne. Ka ga har sun haɗa kansu tamkar ba haɗa su aka yi ba. Shi ya sa nake cewa ita ma Taufiƙa za ta haƙura duk ranar da ta ga ba ta da kowa a gefenta. Sai Sayyid. Allah dai ya bayyana mana shi cikin ƙoshin lafiya." Da sauri Daddy Habib ya amsa da amin, kana ya ce, "To kuma ai baki tambaye su inda suka je ba." Inno ta ce, "Rabu da su, mata da miji ne, ka san dai miji ba zai sace matarsa ba ko?" Murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba. A ɓangaren Anty Nafisa kuwa, tuni ta ba da aikin gamawa da Abba Umar, amma ta ce a ɗan saurara, za ta faɗa musu ranar da take so aikin ya kasance. Ba don komai ne ya sa ta jinkirta ba sai don tana son ta fara bibiyarsa don ta tabbatar da ko su Laila suna raye, su ma ta aika su tare gaba ɗaya. Ko hankalinta ya gama kwanciya, ta samu ta yi rayuwarta cikin farin ciki ba tare da fargaba ba. Wannan shi ne tunanin Nafisa. A can kuma ɓangaren su Abdallah, lokacin da suka gama waya da Inno, kallon Bintu ya cikin haɗe girar don kar ma ta kawo masa wasa cikin tambayar da yake son yi mata. Ganin haka kuwa ya sa ta nutsu tare da mai da kanta ɗayan ɓangaren. Kamar daga sama ta ji maganarsa yana cewa, "Bint, ke da wa kuke magana a cikin ɗakin nan? Kuma wa ya sanar miki da cewa Daddy yana cikin ɗakin? Kuma me ya sa ba ki gayan ba tun asali kafin faruwar al'amarin?" Cikin son tabbatar masa da gaskiyar abin da za ta faɗa ta ce, "Wallahi ban san ta ba. Kuma ni ma da farko ban sani ba. Sai da ta sanar da ni, kuma yau bai fi kwana 3 da fara mafarkin da ita ba. Tun ranar dai da muka je wajen malam ta fara zuwa, kuma ita ta ce kar na gaya maka har sai mun shiga ɗakin mun fito. Kuma ita take min magana a cikin ɗakin." Rimi-rimi ta faɗa masa maganganun da suka yi a cikin ɗakin cikin shashsheƙar kukan da yake cinta ta ce, "Amma ba ta gaya min inda Ummina da Fafina suke ba. Ina so na gan su amma ba ta gaya min ba." Hannunsa har rawa yake gurin ƙoƙarin janyo Bintun jikin shi. Ƙara shigewa ta yi tana goga fuskarta a kan ƙirjinsa kamar yadda ta saba. Rufe idanunsa yana jin wani irin matsananciyar tausayin Bintun tare da wani abu mai girma da yake ratsa duk wata zuciya da gangar jikin shi. Yana mamaye duk wata kafa mai muhimmanci da ke cikin rukunin numfashinsa. Hannu ya sa ya ture ɗan mayafin da ke kanta ya shiga shafa lallausan sumar kanta mai matuƙar santsi da ƙamshi. Rufe idanunta ta yi, wanda take a nan barci ya awon gaba da ita. Cikin mintunan da ba su biyu da yin baccin Bintu ba suka ƙaraso ƙofar gidan Hajjo. Hajjo ta zuba wa Habib ido don son ganin halin da yake ciki. Amma hakan ya gagara. Cikin ƙaunar ɗan nata da ya zamar mata ɗaya tamkar da dubu ta ce, "Habib, me yake damun ka ne? Na ga duk ka yi wani sukuku da kai kamar ba ka jin daɗi." Ɗan murmushi ya tare da cewa, "Hajja, kin san dai yanzu ba ni da wani abu wanda yake saka ni damuwa face maganar Mansur. Shi kaɗai ne damuwata, ina jin abin har cikin raina. Wannan halin nasa ina fata Allah ya canza masa shi." Alhaji Baba ya kalli Alhaji Hashir cikin tsananin damuwar da ta taso masa a cikin wannan rana da tunawa da haziƙin ɗansa wanda ya manta da shi tun bayan da aka rasa shi. Duk da cewa damuwar rasa shin yana tare da zukatansu, amma babu damar furtawa da baka. Sai yau da ya ji tamkar an tashe shi daga bacci. Ya tashi da azabar kewa da raɗaɗin rashin Abubakar, ji yake tamkar yanzun aka neme shi aka rasa. Sau da yawa yakan kwana ya tashi da jin zafin abin, amma ya rasa ta yaya aka yi ya kasa ko da fita waje don neman inda ɗan nasa ya shiga. Abin da matuƙar mamaki ga kuma jikansa da ya ɗauki soyayya ya ɗora masa.
Shi ma ya rasa shi bayan rasa mahaifinsa. Yanzu abin ne yake dawo masa tare da kaicin abin da ya hana shi yunƙurin neman ɗansa da jikansa. Ɓatan Sayyid shi ya kuma saka zuciyarsa cikin waswasi da saka ayar tambaya a kan lamarin gidan nasa. Me yasa ake ɗauke masa zuri'a? Ta ɓaci ɗan uwansa Alhaji Ashir ya tare da cewa, ya dai Balarabe, ka kira mu don yin magana mai muhimmanci amma ka bar mu a ƙasa mana. Amma kuma ka bar mu ka sa mana ido, kai kuma ka tafi duniyar nazari. Shin me ke faruwa? Duk da na san maganar ba za ta wuce a kan ɗakin nan da aka tashi da gobararsa ba. Ya faɗa yana duban ɗan uwansa Alhaji Sa'id da shi ma ya zuba wa Alhaji Baba ido don son jin maƙasudin kiran da ya sa aka yi musu. Dadi Mansur da Dadi Habib da Abba Umar sai Baba Nura da Ahmad da dai sauran 'ya'yansa da 'ya'yan 'yan uwansa da suke tare a guri ɗaya cikin estate. Yayin da kowa da abin da yake son ji daga bakin Alhaji Baba. Waɗanda suka san sirrin Diamond suna fata a ce abin da zai sanar da su kenan, wasu kuma saɓanin haka ne a ransu. Hajjo ce ta ce, ya kamata ku bar Alhaji ya natsu tunda ya kira mu kun san zai yi magana mai muhimmanci ne. Kuma duk lokacin da mutum zai furta wata magana ana son ya tattaro tunaninsa da nutsuwa da kuma nazari a kan abin da zai furta saboda tuntuɓen harshe. Don haka don Allah kar ku rikita shi. Wani mugun kallo Baffa Hashir ya wurga mata tare da cewa, to ‘yar iya, dama na san ko kowa bai yi magana ba ke sai kin yi. Murmushi Hajjo ta yi don ta san dama can kanwarsu ba ta jiƙuwa da Baffa Hashim. Gyaran muryar da Alhaji Baba ya yi ita ta saka wa kowa nutsuwa tare da maida duk hankulansu kansa. Cikin nutsuwar da bata hana damuwarsa bayyana ba ya ce, duk hasashenku bai zama daidai ba domin na san abin da zan faɗa muku ba shi kuke tunanin zan faɗa ba. Saboda ni ma yau tunanin ya fito daga zuciyata zuwa kan harshena. Ɗan shiru ya yi yayin da zuciyoyi suka ƙagauta da jin wannan batu. Duk iya tunaninsa a kan Diamond ne saboda su waɗanda suke abin sun san cewa Alhaji Baba bai san maganar Diamond ɗin ta fita ba. Balle ya san muguwar rigimar da cutar da ta haifar a cikin zuri'arsa. Alhaji Baba ya ci gaba da cewa, shi ya sa zan sanar da ku don mu haɗu mu yi wa kanmu da zuri'armu maganin abin da yake damunta. Ɗan fitar da iska ya yi ta bakinsa tare da sauke numfashin damuwar da ke cunkushe a zuciyarsa, kana ya ci gaba da cewa, maganar Abubakar ce. Wata irin zabura Dadi Mansur ya yi yayin da sauran mutanen ɗakin suka yi ɗif kamar babu wata halitta a falon. Kowa da irin bugun da zuciyarsa ke yi masa. Hajjo kuwa wasu hawaye ne suka sauko mata tana cewa, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi zuciya. Kawai sai ta fashe da kukan farin ciki. Nanatawa take, Allah ka sa lokaci ne da gaskiya za ta bayyana. Kowa ka kalla a falon nan da akwai abin da ke damunsa na matuƙar ruɗani da firgicin jin maganar Abubakar ta taso lokaci ɗaya. Dadi Mansur kuwa kuka ya saka sosai wanda kana ji ka san kuka ne da yake fita tun daga ƙarƙashin zuciyarsa. Ya kasa cewa komai sai sautin kukansa da ke fita gwanin tausayi. Dadi Habib ne ya ɗan goge fuskarsa kana cikin nutsuwa ya ce, haba yaya, bai kamata ba da girmanka ka dinga abin yara. Wani irin mahaukacin kallo mai cike da fassarori da ma'anoni masu yawa Dadi Mansur ya jefa wa ɗan uwan nasa, ba tare kuma da ya iya ce masa komai ba. Karon farko kenan da ya yi wa Mansur irin haka ba tare da ya tanka masa ba. Ɗauke kansa ya cike da mamakin wannan kallon da Mansur yake masa. Ko me yake nufi da hakan? Alhaji Baba ya yi wani ɗan murmushi na takaici kana ya ci gaba da cewa, a yau kuma a yanzun na sa a fara roƙon Allah ba dare ba rana, idan Abubakar yana da lafiya Allah ya bayyana mana shi, idan baya cikin hayyacinsa kuma Allah ya ba shi lafiya ya dawo min da shi cikin gidan nan, idan kuma ya mutu. Kukan Hajiya Babba ne ya dakatar da shi. Shi ne ya dakatar da shi.
Daga barin abin da zai faɗa. Cikin kuka da matsanancin tashin hankali ta ce, "Don Allah Alhaji, kar ka ƙarasa, ina son ganin jagora a raye." Daga sunan da take gaya masa mafi lokuta a cikin mutane saboda karar ɗan fari. Ta ci gaba da cewa, "Wallahi ina so ya zo gidan nan a raye. Ina so na ga waɗanda suka gurgunta min rayuwarsa a kan suka gurgunta masa rayuwarsa. Suka gurgunta masa rayuwarsa a kan abin du." Ba ta ƙarasa ba Inno ta rufe mata baki tare da girgiza mata kai alamun kar ta faɗi abin da ke cikin zuciyarta. Tunda shi Alhaji Baba baƙo ne a kan sanin hakan. Zai iya zurfafa bincike a kan al'amarin. Shiru kuwa tai ba ta sake cewa komai ba. Sai dai kukan da ta ci gaba da yi ƙasa-ƙasa yayin da Hajja ta zuba musu idanun ayar tambaya da wannan sabon al'amarin. Wai me ke shirin faruwa a gidan nan ne? Haka Alhaji Baba ya ce, "Dama abin da nake son sanar da ku kenan, kowa zai iya tafiya." Daga haka ya miƙe ya shige can cikin ƙuryar ɗakinsa jiki a sanyaye suka dinga ficewa daga falon. Kowa ya kasa magana don sun rasa abin cewa. Wasu farin ciki ne ya hana su magantuwa, wasu kuma baƙin ciki. Kowa ya fita daga falon sai Abba Umar da Aliyu da kuma Dadi Habib. Sai su Inno. Abba Umar ya ce, "Hajiya Babba, ku daina kuka. Komai ya kusa wucewa insha Allahu, tunda har muka samu Alhaji Baba da kansa ya yi maganar Yaya. Kuma daga nan ni ma gurin wani malami na zan wuce Musa. A ƙara tsananta roƙon Allah." Dadi Habib tsananta roƙon Allah. Dadi Habib ya ce, "Tabbas maganar Umar haka take. Ni ma ina da malaman da zan saka a cikin lamarin. Sai a ganina ya kamata a haɗa da cigiya gidajen rediyo ko za a dace." Hajji ta ce, "Hakan ya yi, Allah ya muku albarka." Shi Abba Aliyu ma a take a nan ya fara kiran malamansa, kasancewar shi malamin addini ne, ya fara shela yana sanar da su a saka almajirai sauka, yanzun zai taho da kayan sadaka. Inno ta ce masa, "Allah Ubangiji, Allah ya bayyana mana shi cikin farin ciki da cikakkiyar lafiya." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Su masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.